To saboda haka, ai, wala baka. To alhamdulillah. To muna da baƙi daga Birnin Kebbi, za mu ɗan tsamo su minti 2 haka, su ɗan sa albarka, su gaisa da mutane, kuma su yi mana addu'a, kuma su faɗi lokacin da za a dawo. Ba sai a yi shawara ba. Saboda haka akwai Malam Aliyu Aliyu daga Badariya, akwai Malam Zubairu Ibrahim Asada. Su insha Allahu, na'am. Insha Allah za mu kira su minti 2, ba daɗiya za a yi ba. Malam Aliyu, bari in fara da kai tun da kai a kusa. Sai a zuwa ɗan gaisa da mutane, a yi bayani a taƙaice insha Allah. Ko kai ko shi Malam Zubairu zai iya faɗan lokacin da za a dawo, insha Allah. To, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, malam, an ƙara wata ko? Akramaka Allah. To, masha Allah, sa albarka. Sa albarka. Na'am.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malam Abdullahi Gwandu, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa Jibrilu man jabara ilahu bihi lana dinan hanifan. Ni kuma ina cewa bashirun man bashara ilahu bihi qalban galifan lil ulumin nafi'a. Jazakallahu khairan. Malam Bashir, Allah ta'ala ya tsawaita mana rayuwarka, Allah ya tsare mana kai, Allah ya ƙara maka dubun dubata albarka, Allah ya baka baya waɗanda za su yi sama da kai. Mu da muka zo saboda amfanuwa, kuma na tabbatar duk wanda annan ya san an amfana. Inda za a tsaya daga nan ba a ƙara komai ba, an kashe mana kuɗinmu, an kashe mana ƙishirwanmu, an cire mana yunwanmu, an kuma ba mu kariya daga maƙiyan da suke kawo mana attack. Kuma na san saƙo ya isa. Allah ta'ala ya karɓa. Malam Bashir, Allah Ubangiji ya ba mu ikon ƙara amfanuwa da kai. Kafin Allah ta'ala ya karɓi rayuwarka, muna so Allah ya ƙara ba mu dama mu amfana da kai. Mutanen Argungu, ina roƙo gare ku, ba wai majalisin malam ba, ni tambayoyi nake so masu nauyi, masu wuya. Ku riƙa yi Malam Bashir saboda amfanuwar mu da annesa. Ko ba haka ba? Saboda Allah ya taimake shi ya zamo shajarun idza nazalat alaihi lam tartahil anhu li faqd al khurfuji. Ko ba haka ba? Ka gani, man ja'ahu yashku al awaisa yanthani anhu bi qalbin dhin shirahin muthliji. Duk wanda bai faɗa maka wannan ba, bai zauna da Malam Bashir ba. Na san shi ba zai so ba, amma gaskiya gaskiya ce, kuma zahiri zahiri ne. Yana cikin mutanen da Allah ya mashi kyauta, ba ya ba kan shi ba, kyauta. Waɗanda in dai za ka saurari karatu, kuma ya zama ka san abin da aka karatu, to sai ka ji daɗi, sai ka ji nutsuwa, kuma sai ka gane. In ka ga ka saurari karatun malam ba ka gane ba, to Allah ya gafarta ma. Gaskiyar magana kenan. So muna roƙo ga Allah subhanahu wataala muna albarka gaba ɗaya. Kada in canye lokacin ku, idan Malam Zubairu Ibrahim ya zo, Malam Zubairu, sai ka faɗi ranar da za a dawo karatu na gaba, insha Allah ta'ala. Kaga shi yasa lokacin da muka ji labarin cewa za a yi karatun littafin nan, na ce to malam, don girma Allah kada a yi shi karatun zaura, a yi shi daura. Da a yi gabanmu. Saboda ko wasu abubuwa da ake faɗi cikin audio muna saurare, sai mu ji kamar mai hira a ce gabanmu aka yi. Amma sai dai ka ji su kuma nan su adda lada, su adda karatu. So shi yasa muka roƙi a ba mu wannan alfarma saboda ai gabanmu. To kuma gashi alhamdulillah, duk wanda ya taso ko daga Madina ka zo yau, to na tabbatar ba za ka ji cewa akwai wata kishirwa da aka rage maka ba. Ka ji an warke ma damuwarka. So duk wanda ya bar wani aiki nashi ya zo a yau, duk damuwar da yake ji ta barin wannan, in ya tona sai ya ji ashe gara da ya baro shi ya zo wannan karatu.
Kwarai kuwa, duk wanda bai zo wannan bai ji daga nesa sai ya ce kash, sai da an ka ce in taho. To ai baka taho ba. To Allah ya sa in za a dawo mu da mu za a dawo. Allah ya ƙara maka albarka malam, Allah ya ƙara maka kariya, Allah ya ƙara baka abin nan ƙarfin gwiwa da ikhlasi mai yawa, kuma Allah ya ƙara maka haƙuri da mu, Allah ya ƙara maka juriya da mu. A ire-iren mu dole sai an kai zuciya nesa. Ga mu ana son mu yi karatu ba mu so, ga mu ba mu son ba da kuɗi, ba mu son ba da lokaci, ba mu son karatu, amma muna son wa'azi. Allah ka ji kanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma.
To, Malam Zubairu Ibrahim Asada, bismillah. Minti 2 insha Allah a taƙaice. Samu ai sallah sai a
Mai lokaci.
Gaskiya ne.
Allah dai ya sa in gama duniya lafiya. Ina magana.
Masha Allah. Na'am.
To ai ila bari. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato akwai wani abu da Malam Bahaushe yake cewa a matsayin kamar karin magana ko faɗin abin da ya masa daɗi a rai. Sai ka ga ya miƙe ƙafa ya ce yau ina cikin alkhairi dumu-dumu. To ni tsakani da Allah yau na ƙara gazgata wannan sentence ɗin. Ban sani ba ko ni kaɗai ne nake jin yau cewa ina cikin alkhairi dumu-dumu. O duka muna cikin alkhairi dumu-dumu. To Allah ta'ala ya tabbatar da mu a cikin alkhairi dumu-dumu duniya da lahira. Wannan digiri da muka yi a yau na wuni ɗaya, dan karatun nan ya kai mataki na digiri. Ka sa ƙa'ida digiri shekara 4 ake yi. To yau mun yi shi ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Muna addu'a mala Allah ya saka da alkhairi ya sa a mizani. Allah ya ƙara wa rayuwa da ilimi albarka. Abu ɗaya zan ambata sai in ba da wuri, wato shawara nake badawa zuwa ga malam, duk da na san baya da wannan ra'ayi da kuma ƙila manufa ta yi ɗin, amma dai akwai alkhairi mai girma cikin yin haka, shine buɗe ƙofa da ba da dama al'umma masu hannu da shuni su shigo dangane da abin da ya shafi wannan littafi, in ta kama ma har da gwamnati. Domin waɗannan mutanen da ake gani na masu da'awar ƙabilar kariya ƙabilar Hausa, ba za ka san illa sosai idan kana ta'ammali da social media. Za ka ga yadda suke yada manufofinsu da kuma yadda abun yake boosting, kai da gani kai ka san akwai sponsoring cikin lamarin. To ita kanta gwamnati ta yi kicibis da wannan littafi, ta ji cewa a sa shi a matsayin syllabus na makarantun nin sanawiya sakandare da muke da su na yara masu tasowa, domin a cece su daga gurbatuwa akan mummuna aƙidar da ake ƙoƙarin jefa musu. Taimakon al'ummar musulmi ne da musulunci da ƙasa gabaki ɗaya. Saboda haka na masarautunmu ina ba da shawara wannan littafi a kai shi ga masarautu, in ta kama daga nan har zuwa fada mai alfarma sarkin musulmi, a buga wannan littafi a watsa shi zuwa ga al'umma, kuma wannan daura ta zamo abun yaɗawa da isarwa zuwa ga al'umma. Majalis namu mai da shi matsayin darasi ko da rana ɗaya ne a sati, ya zama ana ta ƙara faɗaɗa wannan ilimi domin saƙo ya isa inda ya kamata ya isa. So wannan ni shine shawara na zuwa ga malam, kuma ban sani ba ko ni kaɗai ne nake da hangin wannan a matsayin roƙo mai kyau ne ko? To muna roƙon malam dan Allah a taimaka wannan littafi a ba da dama masu hannu da shuni su shigo domin a ƙara faɗaɗa wannan aikin alkhairi ya isa inda ya kamata ya isa. Allah ta'ala ya samu dace. Gaba na ƙarshe dangane da ranar dawowa karatu. To ba zan faɗi tawa shawara ba sai da na ɗan tambayi mutum biyu zuwa uku kafin in taso, dan ni kam da ni za a neman shawara gobe Juma'a za a dawo. To amma 'yan uwa sun ba da shawara cewa ba laifi a ɗan ƙara koda sati ɗaya daidai an je an ƙara daddaka karatu da muraji'a, wata Alhamis sai a dawo a ƙarƙare wannan littafi. To kuma akwai maslaha cikin wannan shawara, da haka ni ma dai sami'tu wa raditu bi zalika insha Allah.
Muna addu'a Allah ta'ala ya sanya albarka ga abin da muka saurara. Yan uwa daban-daban da suka taso da wurare daban-daban, muna addu'a Allah mai da kowa gidan shi lafiya cikin iyalansa lafiya. Mala, Allah ya saka maka da alkhairi bisa ga wannan ɗawainiya, wannan ciratuwa da aka yi ga littattafai daban-daban. Na ga wajen sama da littafi 24, 20 da wani abu malam ya ciro, wato ainihin a wannan karatu mai tsada a matsayin wato wani littafi na takaitacce domin saƙon ya isa yadda ya kamata ya isa. Muna addu'a Allah ya sa a mizani, ya sa wannan ake zama sanadiyar tsira duniya da lahira. Subhana rabbika, subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Zubairu Ibrahim Asada, Allah ya saka da alkhairi. Shawara kuma insha Allah za mu duba. Za a duba gani insha Allah. Fatan mu dai Allah ya karɓa. A roƙa mana Allah, Allah ya karɓa. Su kuma waɗanda musamman aka yi abin don su, Allah ya ganar da su. Tausayi ne da kuma son yaɗa alkhairi cikin al'umma. Da Allah yadda za a duba. Game da lokacin dawowa kuma ba damuwa. Insha Allah satin yayi. Satin yayi kuma littafin ma dai har yanzu akwai abubuwa da za a ci gaba da ƙarawa ciki, insha Allah za a faɗaɗa shi da tartibinsa da tahririn shi da sauran al'abubuwa. Allah ya saka muku da alkhairi. A ƙarfe 9 ba. To kuma muna tare da shugaban ƙungiyar Izala ta Argungu Local Government, Sheikh Abdulsalam. Allah ya saka masa da alkhairi. An fara da shi, wani uzuri ya kama shi, to amma dai yanzu gashi ya dawo. Insha Allah shi ma za mu kira shi, za a ba shi minti 2, sai ya gaisa da jama'a. Insha Allah ta'ala shi ma ya sa albarka cikin abin da aka yi. Karamaka Allah, bismillah.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa ɗaliban ilmi, ina ƙara yi mana murna da samun irin wannan bajinin malami ya ba da lokacin shi domin ya fito da abubuwa. Ka buga littafi kuma ka zo ka karanta ma mutane shi. Ba wanda zai karanta littafin nan hiye da shi, domin shi ainihin wato shi architect of the book. A turanci mun ka ce architect of abu, shi ya kirkiro abu, shi ya fito da abu, ya tara shi. To wannan aiki Allah ya saka da alkhairi. Kuma duniyar yau, musamman munan ƙasar Sokoto da Kebbi, muna buƙatar wannan karatu. A fiye da shekara 10, shekara duk ana taron Shehu Dan Fodiyo, satin Shehu Dan Fodiyo a Sokoto, wanda da na zo ina saurara wannan sai ce, a Malam Shafi'i, ba tare da kai muka yi ba, na tare da kai muka yi satin Shehu Dan Fodiyo. Malumma ko ina ƙasar Hausa suna zuwa, Nasarawa, Maiduguri, Borno, Kano, Yobe, duka ana aiko ɗalibai daga masarauta. A nan masarautar Argungu mun sha zuwa, ba masarautar Gwandu. To amma bana an samu wakilci daga masarautar Gwandu. Malam Nafi'u Kabir da ni, mu mai martaba Sarkin Kabe ke turawa a matsayin matasa daga masarautar Gwandu mu ainihin halarci wannan kwana 5 ake yi a Giginya Hotel. Ana ba da darussa. Kuma duk akan irin wannan ne, farfado da daraja ainihin hakikanin abin da ainihin wato daular Usmaniya ta amina ta kafa. Yadda ake samun propaganda ana neman ɓata sunan ainihin wannan ƙoƙari da bayan Allah suka yi. Wallahi na yi farin cikin garin wannan littafi. Kuma bugu da ƙari fa, yanzu haka ana na ana tunanin mun fara ainihin tattaunawa kan a kai maganar, an fara tattaunawa da ainihin walin Gwandu game da fara satin Abdullahi Gwandu a birnin Kebbi, wanda ana nan an fara wallahi wannan shiri. So kaga muna da resource person irin waɗannan.
Irin wannan ya zo, su za a ba dama su bugo su zo kuma su karanta. Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. Malam Bashir, muna godiya. Kuma a madadin shugaban ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Professor Mahmud Muhammad Garba, muna ainihin ƙara yaba mu mutane da suka ba da goyon baya. Ba shakka ina gida da yake ina aikin PhD na online nake, sai dai ni ga gashi nan live Malam Bashir na gaba, nace a shin yau ne abin nan? Shi ya taso da na yi walfauru da gaggautawa, na zo na ɗan tsakula abin da na tsakula. Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alkhairi, kuma kada wanda ya bari shaidan ya shiga tsakanin shi da wannan karatu. Karatu ne ake ɗiba mai tsada, Allah shi ba mu ikon ci gaba da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To yan uwa, Allah ya saka alkhairi. Mun saurari jawabi daga mataimakin shugaban ƙungiyar Izala, Dokta kuma wato Abdulsalam, Allah ya saka da alkhairi. To yan uwa, akwai baki da dama waɗanda ba su samu sun ce wani abu ba, musamman daga birnin Kebbi, daga nan cikin gida ba duk akwai. Ina hango fuskoki da yawa. Akwai Malam Abubakar ko Malam Abubakar Muhammad Ambursa, ina yin laɓe yawo. To malam, za ka zo ka gaisa da mutane kuma ka yi mana addu'a. To akwai su Malam Abdulkadir, insha Allah shi wani sati zai yi nashi jawabi. Yawwa, akwai Malam Usman kenan, malam mai sunan malam. To Allah ya saka da alkhairi. Haka yan uwa da su Malam Abubakar Agaji, duk muna tare da su, da yan uwa ɗalibai dai duk ga sunan. Na'am, akwai Malam Basiru Karaye ko? A malam, to to ma aji malam sai wani sati insha Allah. Ga su Malam Siraju. To duka Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ta'ala ya amsa mana. Saboda haka malam ya zo a lokacin tafsiri, kuma na yi muku bayani a taron muka yi NCD da shi. Malam mujahidi ne kuma yana karantarwa a garin Ambursa. Allah ya maka tawfiki malam. To akara maka Allah dan samu na albarka, sai a yi mana addu'a. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yan uwa, a taƙaice gaskiya ba abin da zan ce wanda wato ya ɗara abin da yan uwa suka ce, musamman tun daga maganar Mala Aliyu Aliyu. Wato wannan ba ƙaramin nasara ba ce da kuma mutuntawa wadda Allah ya wa mutanen Argungu. Ba mu ce wata ko in ce shekara ɗaya ba zuwa biyu da rasuwar ɗaya daga cikin manya-manyan malumma a cikin wannan garin, Malam Abubakar Giro Argungu, ko ba haka ba? Ashe wata ajiyar Allah tana nan, ko ba haka ba? Na saba haɗuwa ga magana a wurin tafsiri, abin da ya rage mutanen Argungu, ba ma Argungu kawai ba, Kebbi gaba ɗaya zuwa in ce ma Najeriya gaba ɗaya, ina rantse mana da Allah, samun ire-iren Malam Bashir da ƙananan shekaru da irin wannan baiwa, to sai an tsakulo da yawa. Na hasibuhu kadhalika wa nuzakki ala Allah ahada. Yanzu wannan shawara ta Malam Zubair Asada, in ba an daure an matsa mai lamba ba, wallahi bai da ita, saboda wara'u da tsantsani. Alhamdulillah, Allah ya ƙara marayun malam albarka. Kuma haka malaki tun muna karatu bai da rigima, kuma yana abunsa don Allah, ba don a sani ba, don a ga yayi ba, don da zo a ce yayi ko ya gani da ba haka ba. Yanzu mun ka diba Imamu Laifi da Imamu Malik, ai ba ɗaya suke ba. Imamu Malik da Imamu Laifi ba ɗaya suke ba. Imamu Laifi ya sha Imam Malik ba kaɗan ba, amma ɗalibansa ba su ɗaga shi yadda aka ɗaga Imamu Malik ba. To Allah ya ƙara mu rayuwar mal albarka. Na roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mana imanin mu da addinin mu da mutuncin mu, kuma Allah ya ƙara mu rayuwar mal albarka da ɗalibansa da wannan garin baki ɗaya. Allah ya ba mu iko amfanuwa da abin da malam ke zuzzuba mana na ilimi. Allah ya ƙara mu rayuwar mal albarka. Ina ganin insha Allah nan za dakata. Addu'a ko? To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا زدنا علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا. اللهم ربنا أكثر لنا أموالنا وأولادنا وبارك لنا فيما أعطيتنا. اللهم ربنا قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ربنا قنا عذابك يوم تبعث عبادك. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربنا رب العزة والقوة والجبروت عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.